Duk wata aƙida da ka gani da ba ta sunna ba, to ko dai ta gyaran aljihu ce ko ta gyaran son zuciya. Kuɗi ake nema da ita, ko kuma ana unhwani da ita a biya buƙatar son rai. Amma wanda zai darje ya ce addini kawai zai karantar, su kaɗai ne Ahlus sunna. Kuma ina ganin ko kowa bai ba da wannan shaidu ba a duniya, al'ummar musulmai gama gari da su ba su yi karatu ba za su yi kowa ba da shaidu kan wannan. In ka shiga hannun shehi ɗan ɗariƙa, to sai dai a kira ka khadimin shi, kai ta mai hidima har ya mutu. In ɗan shi ya hau karagar kuma ka ci gaba da yi mai hidima. Shi da yayan shi kullum su ne gidan ilimi, kai kuma kai da yayanka kullum ku ne 'yan gidan hidima. Idan noma ya yi, za a ce ku zo ku zo ku yi ma shehi abin nan noma. In yana da hektar 100 duk sai kun nome su. Sannan kuma ya ce ya ɗauke muku sallah, ya wahalar da ku ta gangar jiki, kuma ya raba ku da addini. Bayan kun yi da nashi noman, za ku je ku yi naku. Kuma in lokacin maulidi ya yi kusa, abin da kuka noma kuka kashi hadaya. Wannan ba aikin su ba ne. In ya mutu yayin sai su ce kuma gawar shi wani sabon shago ne. Kuma ba a taba zuwa sallah shehi ya waiwayo ya ce istawu sawu sufufakum, ku daidaita sahu. Ka san wanda ya gagara daidaita sahu zai koya maka arwalla, zai koya maka wankan janaba? To ba za a yi zancen tauhidi da aqida ba, wannan su barko zancen su. To amma malaman sunna ne kadai zaka ga mutum ya bar gidan shi ya yi sati ɗaya cikin daji, kwana 10, wata ɗaya yana karantarwa. Kuma wani lokacin ma in ya zo shi wa shi ake yana jama'a ku zo mu koya muka addini, yana cewa ba a so. Ya zo yana wa'azi a rinka jiwar shi, ko a kunna laspika a buɗe sauti saboda kar a ji ma abin da yake gani. Amma ba zai hana gobe ya koma, shekara mai zuwa ya koma, sai an yarda an wayi gari ana sauraren an yi imani. Kuma duk in ya zo yana wa'azi ba cewa zai ku girmama babana ba ko ku girmama ni, cewa yake alkitabu was sunna ala fahmi salaf, ku bi qur'ani da sunna. Malaman sunna ne kawai suke kama hannunka su jona ka kai tsaye ga bautar Allah, alaƙarka da Allah ta yi kyau. Amma duk wanda ba malamin sunna ba, shi yake so ka ji tsoron shi, sai ce mu ba a taɓa. Duk wanda ya taɓa waliyai ko zai gane kuran shi. Ana ƙoƙarin saka maka ka ji tsoron su ne su, ba tsoron Allah. Malamin sunna kun mi zai ce ma? Kar kowa ya baka tsoro, qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana. Malamin sunna ko zai baka wannan. Gari ya ma kunci sai ce ka taɓa waliyai, dole ka zan talaka. Ya karɓi kuɗinka kuma ya ce zai ma addu'a ka samu kuɗi. Yan bid'a kawai ke maka wannan. Kuɗi zai karɓa a hannunka da zimmar ce ma zai ma addu'a ka samu kuɗi. In ba dan da Allah ya sa malaman sunna suka tsamo mutane daga bid'a ba, kun san da an yi zaman lokacin da in kai sabuwar amarya sai shehi ya yi ouverture sannan kai ka ganta. Ba ku san ouverture na aure ba? Cire gashin munkiri. Wallahi an yi wannan a ƙasashen. Hakan kai da gidan shehi da sati ɗaya. An yi wani shaidani da harta wannan ya shigo, mata ke zuwa su yi zikiri gaban shi, da ya tashi da saya sai ya ce an auren mai da wance. Babba ma babban shawara ne. Ana rawa ana tashi wannan duk ya gama kallace su, ya ga wadda ta yi mai kaza da kaza da kaza, da ya taso da saya sai ya ce an aura mai wanci. Ko an nuna mai cewa ya kamata jininsu su haɗu don ta samu albarkar zuri'ar shehi. To wanda yake ɗan, wanda yake ubanta ne, to shi kuma shi yake wata izza ce gare shi, shi da zai haɗa jini da shehi. To za a kai ta ta wata 3, wata 2, shekara ɗaya, in ta jima sai ya koro ta. Da irin wannan tsiyar suka lalata addini, da irin wannan tsiyar suka bar mutane a jahilci, kuma suke hana a yada addinin Allah. Duk inda wani shehi yake mai ƙarfi ba zai yarda ba a kawo da'awar sunna, sai dai an gallabe shi. In an gallabe shi ba yadda iya, to a haka kam din zai yarda ya sallama. Shi yasa ya ce wa minan nasi fa minan nasi man sabata, cikin mutane akwai da suka tabbata alal haqqi akan gaskiya, wa da'a inda awwal at-taghyiri wa qala bihi, kuma suka ga gaskiyar, wa amila bihi, suka yi aiki da ita, wa da'a an-nasa ilayhi, kuma ya kira mutane zuwa gare shi.
Yana ganin mu kwana anan saboda duk da siyakin maganar bai ƙare ba, lokaci ya ƙare.